Da zai biyo baya, wace dabba ce take yin layya? Akwai siffofi wanda in dabba tana da su ba ta yin layya. Waɗanda ke hana layyan su ya kamata mu hara gai. Hadisi ya zo na Albara ibn Azib wanda yake cikin Sunan na Annasa'i da Ibn Majah, kuma yana cikin Musnad na Imamu Ahmad. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce dabbobi guda huɗu ba su wadatar da mutum a wajen layya. Al'aura albayyinu awaruha, mai makauta wanda makabtar na bayyane. Asulin al'awar, asuli game da shi shine mai ishiya ɗaya. Wato in dabba na da ishiya guda wadda ana gane wannan makauniya ce, ta yadda tana ta saka tana karkata saboda ishiya guda ke gani. To ko ishiya ɗaya ce ba ta yi, balle in ta zama makauniya ɗaya, wannan min babu aula kenan. An fahimci wannan? Mai ido ɗaya ba ta yi, ballantana wadda ba ta da ido biyu gaba ɗaya. Wannan na farko kenan. Sannan annabi ya ce almaridatu alayhi salatu wassalam albayyinu maraduha, dabbar da ba ta da lahiyar da rishin lahiyar ta a bayyane yake, rishin lahiyar ta a bayyane yake, da ka ganta tana tsaye ko tana tahe ko tana kwance, zaka ce wannan ba ta da lahiya, to ba ta layya. Kaga wannan ya sha bamban da rishin lahiyar da ba bayyane yake ba. Wannan tana da yan mashina haka wadda ba ta cika ba ta damuwarta ko abin da ya kama da haka. Sannan annabi alaihi salatu wassalam ya bayyanar da cewa bayan wannan, dabbar da karyayya ce wadda kariyarta ta bayyana, annabi alaihi salatu wassalam ya ƙirga ta a cikin dabbobi waɗanda ba sa yin layya, a cikin dabbobi waɗanda ba sa yin layya. Haka duk dabbar da ta tsuwa, tsuwa bayyananne, wanda da ka ganta ta kwararrabe, ba mai ba ɓargo mai kyau, to wannan ba ta yin layya. An fahimci wannan? Waɗannan dukkan su ayyubuka ne wanda annabi alaihi salatu wassalam ya lisafa cikin ababen da inda dabba tana da su to ba ta yin layya. Kenan aibukan guda nawa ne? Na ɗaya, wadda take da makabta. Na biyu, wadda ba ta da lahiya, makauniya wadda makabtar tana bayyana. Na biyu, wadda ba ta da lahiya wadda rashin lahiyan tana bayyana. Sai gurguwa wadda gurguntar tana bayyana. Ta huɗu, wadda ita ce zaka ce karyayya ko wadda ta tsuha, tsuhanta a bayyane yake. Wannan na hudun, a waɗansu lafuzza zaka ji an ce karyayya, waɗansu lafuzza sukan zo da tsohuwa. A kenan ko tsohuwar ce wadda tsohonta ya bayyana, ko karyayyar ce wadda an ganta karyarta ta bayyana, to waɗannan duk ba su yin layya. To waɗannan aibuka guda huɗu, duk malaman musulunci kaf sun yi ittifaki in dabba na da ɗaya daga cikinsu ba ta layya. Haka in dabba ta shiga halin da ya yi waɗannan guda huɗu muni, ba ta layya. Amma duk abin da ya yi ƙasa da wannan, to makaruhi ne a yi layya da ita. Ba san kun fahimci ka'idar? Mice ce ka'idar? Ka'idar muka ce illa guda huɗu annabi alaihi salatu wasallam ya nuna dabba ba ta, in dai tana da su, ba ta layya. Na ɗaya, wadda take da makabtar da makabtar ta a bayyane take, ijiya ɗaya ce ba ta gani, da ka ganta ka san ijiya guda gari ta, ko duka idanun biyu ɗaya ba ta gani, wannan ba ta yin layya. Na biyu yake cewa wadda ba ta da lahiya, wadda rishin lahiyan tana bayyana, da an ganta an san ba ta da mai lahiya, wannan ba ta layya. Na uku, gurguwa, kawa guda ce ba ta yi, wanda da tana ta yi ana gane wannan gurgunya ce, ko kawa biyu ne ba su yi, ko uku ne ba su yi, ko duk hudun ma ba su yi, waɗannan ba su yin layya. Na huɗu shine karyayya, ko ka ce tsohuwa wadda ba ta da mai ta kwararrabe. Waɗannan guda huɗu duk malaman musulunci sun tabbatar da cewa mai ba su yin layya. To kenan kaga waɗannan ma an ce ba su yi, Ballantana in dabbar wani abu ya same ta wanda ya yi wannan muni. Mai ishiya guda wadda makabtar tana bayyana ba ta yi, to balle ba ta da ishiya biyu. Mai kawa guda, gurmunya, mai gurmunta ga kawa guda, ita ma ba ta laye, ballantana in kawahun sun kai biyu ko uku ko huɗu. An fahimci wannan? To amma abin da ya ƙasa ga wannan, illar da bata kai waɗannan guda huɗu ba, to su ne za ga malamai na yawan saɓani a kansu. Sahihiyar magana game da illolin da ba su kai waɗannan ba, yin layya da su makaruhi ne. Amma in ka yi layyar ta yi, sai dai ka aikata makaruhi. Da me ma'anar makaruhi a wajen fukaha almutaakhirun? Shine abin da in ka bar shi zaka samu lada, in ka yi shi kun baka da zunubi. Kamar a ce maka misali dabba ce wadda kunnanta ya yanke, ko da ya cire gaba ɗaya ma, ko wani ɓangare, ko ya tsage, ko abin da ya kama da haka. Wannan zaka ji malamai suna ta saɓani a kan su ce tana yi, wannan su ce ba zai. Sahihiyar magana makaruhi ne, saboda illolin ba su kai wancan guda hudun ba. An fahimci wannan? Ko wadda zaka samu kawanta ya kare, dabba da duk kawanta ya karye ko cirewa ya gaba ɗai, sahihiyar magana layya da ita makaruhi ne, in an yi layyar ta inganta. Ko ya zamanto wani ɓangare na kahon ya karye ko mafi yawa ya karye. Ko misali wadda bundinta ya cire, tana yin layya. Ko misali wadda haƙorinta sun haɗi, ha, amma in ka ganta za ka ganta lahiya lau, amma sai ka buɗe bakin sai gaba haƙura, kaga wannan aibin ta bai bayyana ba. To wannan ya halatta ka yi layya da ita. Ko wadda misali tana da waɗansu illolin da ba wannan ba, kamar misali yin mace ce tana da nonna ɗaya ya ɗaya girma, wannan duk ba illa ba ce. An fahimci wannan? Ko ta ɗan jimu, jini yana ɗan zuba, wanda ya ganta ba wai rashin lafiya, ɗan jimuwa ne ta yi, wannan duk bai hana ta layya. An fahimci wannan? To haka a babin layya, zagaggen rago ko ka ce daddakakken rago, wannan yana yin layya. Akwai hadisi a Musnad na al-Imam Ahmad cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya saba yin layya da rago daddakakke zuwa gagge. Ai kankat kenan ko shikenan, tunda Annabi yayi babu magana. Amma in ka ji kai baka iya, in ko guda 100 gare ka, ka koro su ka kame su, ni na sai da zan yi da su. In dai ka ji cewa daddakakken ragon ka bai layya, to muna maraba da kai, ka kamu da su. Wani lokaci kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana yin layya da ragon da ba daddake ba. Kenan duka biyu yayi. Kai kun san akwai malaman fiqh da suka ce ma yin layya da zagaggen rago da aka daddake yayi falala saboda ragon da ba daddake ba. Saboda me? Suka ce a babin layya ana son rago ya zan mai kitse, mai mai, mai jiki lahiyayye, shi kuma daddakakke in ya samu kiyon ƙwarai zai yi wanda ba a zage nan ba. Haka ne ko ba haka ba? Da me manufar da isa ma yake daddake shi din? Galibi saboda wannan ne. To waɗansu fuka suna ganin ya mahi, waɗansu daga cikin malaman fikihu suna maganin cewa wannan ɗin yahi.